Turƙashi, an bankaɗo asirin Lilin Baba. An yi kira da Kashim Shettima ya janye takara a APC. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine maganganu fa da ake ta yi shine yadda wani malami ya bankaɗo asirin Lilin Baba a kan mimbarinsa, inda ya bayyana wa duniya irin gwagwarmayan da baban Lilin Baba ya yi a garinsu. Inda dai wannan malami ya bayyana wasu kundin sirrika da bai kamata kowa ya sani akan Lilin Baba ba, wanda a halin yanzu dai ana ta cece kuce a masana'antar TikTok. To lallai wannan malami dai ya kama suna, sannan kuma ya bayyana cewa mahaifin Lilin Baba mutumin kirki ne, kuma ya ƙi supporting ɗin Lilin Baba, wato goyon bayansa kan ganin irin manya-manyan kuɗaɗen da yake samu, wanda hakan ne ya nuna baban nashi mutumin kirki ne. Amma sai dai kuma mutane da dama sun caccaki malamin kan cewa bai kamata ya kama suna ba, saboda hakan ka iya shafar abubuwan Lilin Baba. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Uba, idan ɗanka yana yin wani abu, kai masa faɗa. Wannan Lilin Baban da kuke kallon sa, mawaki ɗin nan da kuke ga Lilin Baba, mahaifinsa alkali ne a garin Gwoza. Lokacin da ya tafi Kano karatu, ya je karatun abin da ba shi ba, da ya tashi zuwa gidan mahaifinsa ya zo da kuɗaɗe, ya zo da kayayyaki. Mahaifinsa ya ce, yaushe na kai azancin da tun na tashi, tun Allah ya halice ni, ban taɓa faɗawa cikin cin dukiyan da bai kamata ba. Na yi alkali, na yi kaza, ban ci haramun ba, ban karɓi dukiyan kowa ba. Yanzu na yi ritaya, ina zaune lafiya lau. Kai ka zo min da wannan dukiya lokaci ɗaya, ban san ta ina ka samu ba. To da kai da dukiyanka da kuma ka tashi ka bar min gida. Abin da ya gaya masa, da kai da dukiyanka ka tashi ka bar min gida, shine sanadiyan kauransa Kano. In ka gan shi ya zo gida, ya zo gaida abokanin zamantakewa na yau da gobe, amma ubansa ya zo ya ce cewa ga alfahari yake da ubansa da kaza, babu, ba shi ba ne. Wannan ne yasa da ya zo yayi kaset na wuf akan iyayensa ne, ya kaset na wuf. Lilin Baba akan iyayensa ne ya kaset na wuf. Wake waken da ya ta yin a wuf da ababen da aka yi a wuf, abin da ya faru da shi ne kai na baka dama ka je ka kalli wannan kaset, ka zo ka ba da labarin abin da na faɗa. Inda baban shi ya kore shi a gida da sauransu da waye-waye, duk gaba ɗaya dalilin da yasa yayi wuf kenan. Wannan shine, an kore shi a gida, an ci mutuncinsa, duk da yana da kuɗi, duk da yana kaza, an fifita sauran kanninsa akai. Ai shi ma abin da yake sana'a ne, haka yake nuna wa duniya. Dan me za a ci mutuncinsa? Uban da ya san abin da yana yi, ba za ka zo da dokin kara zuwa cikin gidansa bai tambaye ka ba. Dokin kara, baranta ni tayan moto, moton taya. Dan in ya shigo sai ina ka samu tayan nan, haka ake mana. Ina ka samu taya? Sai ce na abokin na karo, mayar masa, zo ka zauna nan, mayar masa kafin ka shiga gidan nan. Ko ya koma, shine uba. Amma a ka samu taya ne, ina samu taya, dama amalanke na ma babu taya, bari a sa masa, an dora wa amalanke. Gobe yaro na.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an yi kira da Kashim Shettima ya janye takara a jam'iyyar APC. A halin yanzu dai 'yan TikTok, wasu masanan siyasa su ne suka fara yada wannan maganganu, inda suka ce Kashim Shettima ya janye takara saboda a jihar Borno ba wani abu yake yi musu ba, da ya kamata ya zo shi ya marawa shi Hamza Al-Mustapha domin ya kawo sauyi a Najeriya. To lallai waɗannan abubuwa dai sun faru ne tun bayan rikici da hatsaniyar da ya faru a jihar Gombe, inda ake zargin Ganduje da haddasawa kan ƙin tabbatar da Kashim da Tinubu a matsayin wanda za su tsaya a takarar shugaban Najeriya. Wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce har ya kai ga waɗannan maganganu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idan ku yadda abun ya wakana. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wannan maganar gaskiya ce tsagwaranta ga magoya bayan Kashim Shettima, amma ba lalle ba ne mutum ya buɗe irin shekali wannan gaskiyar, saboda me yasa son zuciya yayi musu yawa. Magoya bayan Kashim Shettima a yanzu, da so samu ne ku yi haƙuri, da so samu ne ku sa Kashim Shettima ya janye, ya yi haƙuri ma ya bar maganar takarar zaɓen 2027, ya yi haƙuri ya zo ya mara ma wanda zai iya gyara ƙasar ne, taimaki jihar Borno. Jihar Borno muna da matsala, ku sani. Boko Haram sun mana katutu, ku ga irin yadda ake kashe mana mutane. Civilian JTF namu, ku ga yadda ake kashe su. Hunters namu, ku ga yadda ake kashe su. Ku ga yadda ake kashe sojoji da 'yan sandan mu. Ku ga yadda ake kashe al'ummar da ba su ji ba su gani ba. Kashim Shettima yana damar da zai iya taimakon mu? Bai da shi. Bai da damar da a mataimakin shugaban kasa zai iya taimakon mu. Wa muke buƙata wanda zai iya taimakon mu a wani kujera da zai iya yin taimakon? Waye? Mejo Hamza Al-Mustapha. Idan ya hau saman kujerar nan zai iya taimakon mu, jihar Borno zai iya taimakon mu fiye da Kashim Shettima idan ya zauna a mataimakin shugaban kasa. Ni kishin al'umma muke buƙata, gyaran al'umma muke buƙata, ƙasar mu muke so a gyara, koko shugabanci muke buƙata, mulki muke buƙata, koko wani Ci gaba muke buƙata. Idan har ci gaba muke buƙata da kuma gyaran ƙasar mu da kuma daƙile tsaro da rayukan mu da kula da rayukan mu, wala kamata kan Shatima ya haƙura, ya dakata, ya bari mu yi wa Bola Ahmed Tinubu dukan babban bargo, mu saukar da shi, mu ɗaura Mejo Hamza Al-Mustapha. Idan ya kawo mana ƙarshen waɗannan ta'addancin, shi a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa a yanzu, za mu iya ƙara ɗaga shi a matsayin shugaban ƙasa, shi ma sai ya ƙara taimakon mu. Wannan shi ne abin da ya dace ga magoya bayan Kashi Shatima idan har za su gamsu ba kenan. A yanzu ba buƙatar APC, a yanzu ba buƙatar Bola Ahmed Tinubu, a yanzu ba a buƙatar duk wani makaraban Bola Ahmed Tinubu a Najeriya gaba ɗaya. Me ya kamata ku idan Allah kuma mara mana baya mu sauka da wannan gwamnatin? Ina kira ga gwamnatin jihar Borno har da gwamnatin Zulum gaba ɗaya, ina kira gare ku da magoya bayan shi Kashim ɗin da gwamnatin Zulum da sauran manya-manyan su sa su wayewa da sauran gaba ɗaya, ina kira a gare ku gaba ɗaya, jihar Borno gaba ɗaya, kowa da kowa ina kira gare ku, su shawun Borno gaba ɗaya, ku zo mu mara wa Mejo Hamza Al-Mustapha baya saboda kishin al'umma, ba dan aljihun mu ba, ba dan wani abu da za mu samu ba, dan namu ya je ya samu ba. A'a, taimakon al'umma shine farko.
To jama'a, zancen Kashim Shettima fa da abin da yake faruwa fa, ku fa yaran Kashim Shettima kuna da babban aiki a gaban ku. Akwai abu guda uku, guda huɗu da na sani, in dai ba ku gyara wannan abun ba, wallahi har yanzu kuna da babban aiki. Kuna ji kuna gani, waɗanda ba su kai Kashim Shettima komai ba za su take shi. Ku dai an bar ku a midiyarsa, idan Kashim Shettima ya zo sakowa daga jirgi, ku ɗauki bidiyonsa ku ɗora waƙa a kai. An bar ku a midiya, idan Kashim Shettima ya zo gidan mai martaba ko kuma Kashim Shettima ya je gidansa, ku ɗauke sa ku ɗora waƙa a kai. Wasu daga ciki kuma an bar su, idan an taɓa Kashim Shettima kawai su kafe kyamara su zage uwar wane, su zage uban wane. To ba haka ake siyasa ba, siyasan ta riga da ta canza. Abin da zan ba ku shawara shine, yanzu ku ne ya kamata a ce ku fito ku nuna wane ne ma shi Kashim Shettima. Akwai waɗanda ya kamata a ce son waye ma Kashim Shettima, me yayi, wani irin gwagwarmaya yayi. Amma ga sunan an bar su Nuhu Ribadu, su Nuhu Ribadu sun fi Kashim Shettima tilani a social media, su Nuhu Ribadu sun fi Kashim Shettima sanuwa. Tsakani ga Allah mu ga kanmu gaskiya, wai a haka kuke tunanin cewa wai Kashim Shettima zai je gaba? Sannan siyasar jihar Borno da siyasar Arewa akwai bambanci. A federal government ku kuna yin siyasa ce irin ta jihar Borno, to ba irin ta ake yanzu ba. Ya kamata a ce duk 'yan Arewa a wa'innan state 19 da muke da su, ya kamata a ce a kowane state akwai yaran Kashim Shettima. Wannan haƙƙi ne akan ka Honorable Satomi, haƙƙi ne akan kowane yaran Kashim Shettima. Ban cire kowa ba. Idan ba ku shirya wa'innan abubuwan ba, wallahi ba ku shirya zaɓe ba. Zaɓen da ake a wancan wurin ba irin zaɓen da ake a jihar Borno ba ne. A jihar Borno gaba ɗayan mu uwa ɗaya, uba ɗaya, kaka ɗaya, babba ɗaya ne muke tafiya. So a can wurin fa ya bambanta, ƙabilu ma daban-daban ne a can wurin, addinai ma daban-daban ne a can wurin, wato irin na siyasa. To ni shawarar da zan baku shine, idan za ku canza ku canza, idan kuma ba za ku canza ba za a canza ku. Allah sa mu dace.
Na yi sallama amma zaki ne zai biyo bayan. Dan gutsun uwarka shege dan dauru dan muro ba mai zubin mata, dan gutsun uwarka. A nan ka manta ka ce a zo a taimake ka, dan gutsun uwarka sabon sakacinka an wurgar da kaya zaɓe ma ka kira mutanen gari musu ka taimaka ma, yanzu shine zaka ƙara dawa kanmu dan gutsun uwarka. Abu da zan gama, idan kana so ka cire vice president a cikin tafiya, ka je ka samu gindin uwarka gurin can, gurin da ubanka ya ci, ni ma na shiga na ci, gwamnan Borno ya shiga ya ci, saraucin Borno suka shiga suka ci suka haife ka. Idan ka cire wannan gurin, Kashim Shettima za a cire shi. Amma idan ba haka ba ne, wallahi Kashim Shettima zama daram dam. Kuma zan gaya ma da yare na a rinjar ya me kalan ya me a tulumba, Kashim Shettima tulumba wannan dan gutsun uwarka. Matarka barauniya a kan kusan 400 aka samu a gurinta, dan gutsun uwarka shege dan daudu. Kowa ya san ku goggo ta ya cikin shege, saskule ya ci goggo, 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 sai zulum sai Kashim. Dan gutsun uwarka muna nan da ku, zaka ci durun uwarka, sai mun hana ka shiga bila dan gutsun uwarka. Wannan zama daram dam dan buro wannan in ka bar ni da dare na ka ci durun uwarka. Akan wannan za mu iya mutuwa da kowa ya dan gutsun uwarka. Salamu alaikum.
Jama'a, ya ne Ganduje a kasuwa? Ya me ya faru jiya a Gombe? A sai kana da gudu haka, sai ka iya gudu da ka zauna mana. Ba ka ce goyi kai ba Ganduje ba ka gudu, ya ka gudu ka fada mota a 100? Da ka ga abin da za su yi maka. Dama mun gaya kashi mun ce Tinubu baya tare da shi. Shi ne sa ni na fita daga party ma, na ce coalition zan yi daga farko. Na ce kashin ba a tare da kai, baya yarda. Your Excellency, wannan mutane ba ka ja layi. Kawai mu nuna musu North West ne kawai suke da mutane, mu ba da North East kawai. Ka je gidan mu kai mu da cin kashi, ka je Gombe a North East ka ce ba kashi. Ka yi magana haka ake yi. Da sun tara ma gajiya ma, ni wallahi da ya fi min ajiya nan. Kujeran nan da ya faɗa a kanka wallahi tallahi Ganduje. Mugun mutum kawai, kai baka iya yanda za ka yi mulki ba ma wai ka iya mulki. Abun da ya faru a Kano kenan kawai Sunanka a kwaba daga a kwaba Ganduje a kwaba, haka ka kwaba kwana, haka ka zo kana kwaba APC. APC wannan ƙarshen ku kenan ya zo. Da ku da Tinubu naku da Ganduje da Yesu wuce 2027 kamin 12, kai bari 11 ma kun riga kun tafi wallahi. Kuma bari mu gani, mu zaɓi wanda muke so, sannan kai president ya ce wai bai faɗi ba, mu gani. Bai isa wallahi, ka faɗi, ka faɗi, ranka daɗe. Ba za mu zaɓe ka ba. Yunwa, bala'i, ba security, ka tara barayi suna kwashe kuɗi 39 trillion, 39 billion a ce a nan, kuma ka ba kan bani ka 15 trillion ga hanyar Badagry Sokoto, ba wanda ya sani. Muke kawai yana ɗauke kuɗi mu yana banda shi a cikin FCT, ba mu sanya ake ba, wani hanya nawa ne wannan, nawa ne, kawai yana banda kuɗi. Senate committee, ku kira wannan mutumin ku tambaye shi ake kashe wannan kuɗin nan. In dai gaskiya ne kuna wakiltan, ba kuna wakiltan kanku da iyalinku da naira ba kawai. Tunda senator ma kawai guda ɗaya ne mai magana, sauran kawai a kwashe baga ne kawai. Kun je kuna wahala, ba ku da wani amfani a wajen 'yan shan.